Takawar ki lafiya ya toron giwa. Gaba salamun baya salamun. Allah ya kare ki ya kare bayan ki da gaban ki, ranki ya daɗe. Allah ya kare ki, ranki ya daɗe, gaba salamun baya salamun. Allah taimaki gimbiya. An gaishe ku.
Santali.
Allah ya taimake ki. Allah ya kara miki lafiya.
Sarkin dogare?
Allah ya taimake ki. Allah ya ƙara miki lafiya.
Ina sarkin gida yake ne?
A ranki daɗe, sarkin gida sun tafi rabon gado ne kotu. Shine har yanzu bai dawo ba.
Ni da nace zan aike shi?
Mu ma ranki daɗe tunanin da muke kenan, ko Allah ya sa lafiya.
Ba matsala. Idan ya zo ya shiga ya same ni.
An gama ranki daɗe.
Kada ya bari in sake fitowa.
An gama ranki daɗe.
Fito lafiya.
Fito lafiya.
Fito lafiya.
An gaishe ku.
Kai, kai, kuma kai gafara nan, ku matsa nan.
Hatara, hatara.
Suwaye nan, ku matsa.
Sa dawo lafiya. Allah kare. Ya takalmin ƙarfe kowa kika taka ya taku.
Bayan sauraron hujjoji da dalilai da wannan kotu ta yi na ɓangare guda biyu, a sakamakon wa'annan dalilai da wa'annan hujjoji, a wannan kotu ta yi dubayya ta ɗage wannan ƙara, za ta sake saurarenta amma sai 25 ga watan gobe. Menene kes na gaba?
Ya mai girma mai shari'a, kes ɗinmu na gaba wanda ya kawo ƙarar mahaifiyarsa ta ɗau akuyarsa ta siyar ta yi bikin ƙanwarsa.
Wanda yake ƙara na lauyanka?
Ya mai shari'a, sunana barista Sa'idu Koki daga Kwallawa Chambers. Ni ne nake kare mai ƙara.
Wacce aka ƙara, wane ne lauyan?
Ya mai girma mai shari'a, sunana barista Siraja Sa'id Dukawa, kuma ni ne lauyan da yake kare wacce ake ƙara daga ɗan Baballe Chamba.
Barista Sa'idu.
Na'am ya mai shari'a.
Me za ka gaya wa kotu dangane da ƙararka?
Ƙwarai kuwa. Mun zo wannan kotu ne mai adalci domin ta nema wa mai ƙara haƙƙinsa a gurin wannan baiwar Allah da ta ɗauki akuyarsa ta siyar ba tare da yadda amincewa ko tambayarsa ba. Yana neman haƙƙinsa ne akan wannan abin da aka yi masa domin an ci zarafinsa, an keta masa haddi. Yana kiwon tattabaru, an kame auren tattabarun nan gaba ɗaya an siyar. Kajin da yake kiwo an siyar. Wannan akwai ita ta rage masa da yake da wani buri a rayuwa a kanta, yana son ya yi jari ne da ita idan ta hayayyafa. Kuma an ɗauki akuya an siyar ba tare da yardarsa ba. Shi yasa yake so wannan kotu ta yi nema masa haƙƙinsa domin an ci mutuncinsa, an keta masa irli, an siyar da akuyarsa ba tare da yadda da amincewarsa ba. Shi yasa yake neman wannan kotu mai adalci ta ya duba ta yi adalci a gurin wannan baiwar Allah, a nema masa kuɗin akuyarsa ko kuma a kawo masa akuyarsa. Wannan shine abin da muke da'awa a kai.
Barista Siraja.
Ya mai girma mai shari'a.
Kana da abin da zaka ce?
Ya mai shari'a, ina da abin da zan ce. Wato ni wannan ƙara mamaki take bani, ya mai girma mai shari'a. Saboda a wannan zamanin A ce lalacewa har ta kai ɗa zai kawo mahaifiyarsa ƙara akan wata abawa ita akuya. Ni ina ganin, ya mai girma mai shari'a, ba daidai bane ba. Wannan wace irin al'umma muke ciki? Wace irin tafiya ake a yanzu? Ya mai girma mai shari'a, sanin kowa ne a wannan waje irin yadda uwa take ɗaukan ɗawainiya da wahala ta renon ciki na kowane ne ma a cikinta. Tsawon watanni baiwar Allah ta ɗauka tana wahalar cikinsa, kuma bayan ta tsuguna ta haife shi, bisa irin wahalar naƙuda da ta sha, ba ta huta ba sai da ta zauna ta yi renon shi. Na yi imanin bawan Allah nan duk ranar da bai ci bai sha ba, baiwar Allah nan ba ta ci ba ta sha. Na yi imanin duk ranar da bawan Allah nan bai bacci ba yana jariri, ba za ta yi bacci ba. Na kuma yi imanin ranar da duk bawan Allah ne yana jariri ya zama yana da rashin lafiya, ba shi da bakin da zai faɗa ce ga inda yake masa ciwo, duk duniya, ya mai shari'a, babu wacce hankalin ta yake tashi sama da uwa. Ya mai girma mai shari'a, duk idan muka kalli wannan abubuwa da uwa take fama da shi, ba ta da wani buri face yau kamar wannan baiwar Allah a ce wannan bawan Allah ya girma, ya zama mutum, ya zama abin alfahari a cikin al'umma, ya zama wani abu wanda za ta yi alfahari da shi a cikin jama'a, a cikin wannan duniya. Ashe wannan bawan Allah baya tunanin yau idan baiwar Allah ta faɗi ta mutu zai iya binta da addu'a Allah ya kawo mata rama. Kamar shi a ce kawo ta ƙara akan akuya, ya mai girma mai shari'a, ni ina ganin wannan ba daidai bane ba, har a ce ya rufe idanunsa ya je ya samu wasu lauyoyi masu son zuciya irin.
Ina da mai jaya mai shari'a. Ya kamata.
Barista Sa'id.
Na.
Dakata. Barista Siraji, ci gaba.
Ya mai girma mai shari'a, a ba mun tsaya a wannan waje bane ba domin mu yi ta ja in jarar baki don ɓata wasu zuciya. Ina ganin babban abokin aiki na, da kotun nan za ta yi mana alfarma da an ba shi dama ya hau wannan teburi naka, ya mai shari'a, sai ya yanke hukuncin da yake so ya yanke kafin kuma mu je gaban Ubangiji, shi kuma ya ga irin hukuncin zai tara. Amma idan aka kalli wannan bawan Allah, aka kalli wannan yaron, da ganinsa zuciyarsa ta zama ta iri, ranka ya daɗe, akan wannan baiwar Allah. Kuma idan har ba a yi saurin ɗaukan mataki ba, wannan hasalallen yanda ya hasala ba ƙaramin aikinsa ba ne ya sa hannu ya shema baiwar Allah nan, ma'ana ya kashe ta.
Ina da jaya mai shari'a. Ya kamata kotu ta ja kunnen Barista Siraj akan wannan kalaman da yake furtawa. Wannan magana da yake kamar kenan ya yanke hukunci. Ba shi ne alkali ba, ba shi ne kotu ba. Ya iya harshensa, ya sarrafa kalamansa. Kuma wannan magana da kake magana kan cewa zai iya kashe ta, banda lokaci ba mu ma gama wannan shari'a ba da zai mu nemi wannan haƙƙi a gurinka. Ya saka magana akuya fa muke, ba magana kisan kai ba. Ya mai shari'a, yana nema ɗora masa wani laifi daban. Za mu nemi shari'a ta yi ta ɗan mataki a kanka, domin kuwa ka kawo wani kes daban, ba kes ɗin da muke ji ba. Kes na akuya muke yi, mai saka kawo magana kisa? Wannan, ya mai shari'a, decided case ne. An taɓa yin sa a garin Finama a shekara ta 2003, inda ɗa ya shigar da ƙara akan uwarsa ta ci zarafinsa, ta keta hakkinsa, ta ɗauki abinsa, kuma kotu ta yanke hukunci against wannan matar saboda ɗan yana da gaskiya. Saboda haka wannan ba sabon abu bane, ɗan uwana, abokin aiki na. Wannan decided case ne, ba yau aka fara ba. Ɗa yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa. Yanzu, ya mai shari'a, idan a gurin ne ba ɓarawo za a kira shi wanda ya ɗauka ba? Saboda haka kaya aka ɗauka ba tare da an tambaya ba.
Ya mai girma mai shari'a, bisa ga doka da tsari da biyayya ga wannan kotu, ina neman afuwa, ina kuma neman alfarma da a yafe min bisa irin kalaman da na yi a kan wannan al'amari. Ina so kuma in yi amfani da wannan dama in jawo hankalin wannan bawan Allah da ya kamata ya yi la'akari da kaɗan daga cikin abubuwan da na faɗa akan uwa, ya duba wannan al'amari tsakaninsa da mahaifiyarsa. A ƙarshe, ya mai girma mai shari'a, ina neman alfarmar wannan kotu bisa ga irin tattaunawa da muka yi da irin kes ɗin da ya zo gabanta, ta kori wannan ƙara, domin cikin wannan ƙara babu komai sai tijara sai shirme.
Duba da nazari guda biyu da wannan kotu ta yi, ɓangaren wanda ya ƙara da ɓangaren wacce aka yi ƙara, wannan kotu ta gano cewa wannan shari'a tana da buƙatar a ɗaga mata lokaci har sai 12 ga watan gobe.
Zan ke daɗe, kayan itatuwan nan sun ƙare.
Allah ya taimaki Fulani, sarkin gida ya ji kira ya ansa.
Sai a faɗa ɗan mori sai a kawo su. Allah ƙara miki lafiya. Allah sa a gama lafiya.
Allah ya taimake ki. Sarkin gida.
Sannu da zuwa sarkin gida. An gaishe ka sarkin gida.
Sarauniya 'yar sarki jikan sarki.
Na'am.
Na ji kira na ansa. Sukariya baki farin banza ba, maruciyar kan dutse baki fito ba sai da kika shirya. Ni ba kya tsufa, sai dai ki girgiza ki sake sabon gashi. Ranki daɗe.
Sarkin gida.
Allah ya taimaki gimbiya.
Ina ka je ina ta neman ka baka.
Ranki daɗe, tuba nake. Aiken da kika yi min na kammala shi. To ina kan hanyata ta dawowa, mai martaba ya kirawo ni. Ya umarce ni da in je kotuna in jiyo masa labarin shari'u da ake yi. Sai ku nazo da wani labari, ranki daɗe. Abin takaici, abin bakin ciki. Da za ki min izini da na labarta miki.
Sarkin gida, menene ya faru haka?
Allah ya taimaki gimbiya. Allah ya taimaki Fulani. Allah ya ja zamaninki. Wani yaro tantiri fudararre baya ganin mutuncin kowa a garin nan. Ranki daɗe, inda ya takaita miki ya kai uwarsa ƙara. Akan ɗan akuya yake so alƙali ya ɗaura uwarsa, ko ta je ta gidan yari, ko ta biya shi akuyarsa ko kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarkin gida? Anya wannan yaro musulmi ne kuwa?
Allah ya ja zamanin ki da hankalinsa, kuma musulmi ne. Kurin shi dai mai sabo ne. Muna neman tsari da irin halinsa, kuma abin tausayi ranki daɗe, uwar da take bayani a gaban alkali. Ta ce gashi nan kanwarsa ce ta isa aure, don kar mu ji kunya. An sha sa bikin nan ana ɗagawa, shine na ce a sai da akuyan nan mu samu mu rufa kanmu asiri. Ashe shi baya so. Ranki daɗe, shine ya kai ta ƙara. Abin takaici.
Sarkin gida, dakata. Wannan labarin ya fi ƙarfin kunne na. Tun da uwata ta haife ni, ban taɓa jin labari makamancin haka ba. Amma abin da nake so da kai, zan je in samu mai martaba. Gaskiya a ji a bincika, saboda wannan baya cin hayyacinsa. In kuwa na cin hayyacinsa, gaskiya wannan abin a ce mishi Allah ya tsine mishi albarka ne.
Amin ranki daɗe, ni ma na ce amin.
Ranki daɗe, mu ma mun ce amin. Yi, uwa wasa ce?
Wannan ban kaɗaɗɗe ne wannan yaron, duk inda yake ba shi da daraja. Uwa ai tafi ƙarfin wasa. Uwa.
Ranki daɗe, halinki ne dama shi isa na gaya miki, dan ni ba ni da daman magana. Ki a san yadda kika yi kika taimaka. Taimakawa tana da buƙatar taimako wannan mahaifiyar yaron nan. Ranki daɗe. Ranki daɗe.
Wannan labari ne babba. Dole ne wannan labari ya je gaban mai martaba.
Insha Allah.
Na barki lafiya. Allah ya ja zamanin.
An gaishe Ai ko uwar koyewa haka ba dan arziki bane balle uwa.
Allah ya ja zamanin ki. Allah ya barki sarki. Allah ya barki da sarki.
Gara a gaya mai martaba.
A gaya masa ranki.
Ɗau mataki.
Eh. Aba, wannan
Yo kowane addini ma an ce a daina uwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa iyazu billah.
Lafiya? Wani abu ne yake damun ki?
Mai martaba, hankalina ne ya tashi tun da uwata ta haife ni. Ban taɓa jin labarin nan ko ganin wannan labarin ko a fim ko a fili ko a rubuce. Ban taɓa jin labarin nan ba.
Me yake damun ki?
Ɗazu ne na fito ina neman sarkin gida. Aka ce min sarkin gida baya nan. Dama ina neman zan aike shi. Na ce musu idan sarkin gida ya zo ina da buƙatar ganinsa. Da sarkin gida ya zo shine yake ban wani labarin da ya ɗaga hankali. Wai ai ya je kotu ne, akwai wani yaro wai ya kai mahaifiyarsa kotu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai akan
A masarautar tamu yaro zai kai mahaifiyarsa kotu?
Ƙwarai kuwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Nace da sarkin gida, ka tabbata wannan mutumin da ya aikata wannan abin musulmi ne kuwa? An ku har shi musulmi ne, Ka tabbata yana da hankali? Saboda ni ban yarda da hankalinsa ba. In kuwa yana da hankali, to ba a taɓa yin tsinanne kamar shi ba, kuma Allah ya ƙara tsine masa.
To, ba za mu ce Allah ya tsine mai ba, sai dai mu ce Allah ya shirye shi.
Allah ya huci zuciyarka, mai martaba.
Domin zamani babu irin abin da baya zuwa da shi. Amma zan bincika wannan maganar in ga abin da ya dace a yi akai.
Mai martaba, a dage a yi bincike akan wannan magana. Saboda wannan magana ya gigita ni, ya yi bala'in ɗagan hankali.
Dole hankalin ki tashi a matsayin ki na uwa.
Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau alheri. Gyara an gaishe ka shamaki. An gaishe ka shamaki. Gyara kimtsi da kyau, kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka babban zagi. An gaishe ka babban zagi. Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka sarkin dogare. An gaishe ka sarkin dogare. Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka kilishi. An gaishe ka kilishi. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka galadima. An gaishe ka galadima. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri.
An gaishe ka liman, an gaishe ka liman, gyara kimtsi da kyau, kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka sarkin gida, gyara kimtsi da kyau, kimtsi da kyau alheri, gyara kimtsi da kyau.
Gaishe ka Isa Palace, gaishe ka Isa Palace, gaishe ka Isa Palace.
Gyara kimtsi.
Sarkin gida, ya maganan nan take? Ranka ya daɗe maji daɗi. Allah ya taimaki mai martaba. Allah ya ja zamanin sarki. Allah ya ƙara sarki imani. Ni ga naune akan wannan magana ba jiyau ba, a gabana aka yi. A bisa umarni da mai martaba ya bani, ringa zuwa kotuna na shari'a, ringa juyo masa irin ƙararraki da ake yi, ko ana shari'a bisa adalci ko ba a yi. To shine na ɗauko wannan bayani. Ranka ya daɗe, wannan abin takaici, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tunda nake ban taɓa ganin wani abu wanda ya shigar da ni duhu irin wannan ba. Akwai tashin hankali a cikinsa. Wani yaro ɗan tijara mara ɗa'a, mara ladabi da biyayya, ya kai ƙaran mahaifiyarsa wacce ta haife shi gaban alƙali, ya gurfanar da ita tana kuka akan cewa wannan ƙara da ya yi ta siyan masa da akuyarsa. Da mai shari'a ya tambayi mahaifiyar ko me dalilin siyarwa da wannan ɗanaki akuya, sai ta ce ranka ya daɗe, bikin ƙanwarsa aka tashi, mu kuma kuɗi ya ƙare mana, don kar a zo a ji kunya. Shi isa ni kuma na ba da wannan akuya, ganin wannan yaro na isa da shi, ni na haife shi, da mu tafi muna neman rance mu tona kan mu asiri. Na ce a matsayin ma bashi in Allah ya hore min, tunda bai lamunce ba, bai ɗau ƙanwarsa a matsayin ƙanwa ba, ni zan biya. Shi ne ya ce bai yadda ba, ko akuya ko kuɗi ko kuma zai ɗau matakin da ya ga dama a kaina. Na ce kai mun lamani ɗan tijara, ya ce ba zai ba, mahaifiyarsa ce take faɗa wannan. Shi ne kawo ta gaba alƙali.
Sai haƙuri, sai haƙuri.
Muna umarni da a dawo da wannan shari'ar gabanmu.
Sarki ya yi umarni da a dawo da shari'a gabansa.
Allah ya taimake.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki.
To, Allah ya taimake ka, ka ji saƙon mai martaba.
So ai wannan yalla bai, ai wannan saƙo na mai martaba ba komai ba ne.
Na'am.
Ko da ma Allah ya sa mai martaba bai turo da wannan saƙon ba, insha Allah irin abin da kotun za ta zartar irin daidai da abin da i dace da yadda mai martaba yake so ne. In Allah yarda. Kuma a ce da mai martaba ina gaishe shi, ina gaishe shi, kuma ina Allah da wannan juma'ar zan zo ma in yi gaisuwa. Sannan kuma a gaya masa cewa in Allah ya yarda hukuncin da za a zarta a wannan kotun irin yadda yake so ne ko ƙara za a yi. Eh, sosai, a gaishe mun da shi.
Martaba yana godiya, Allah ya saka da
Amin, amin, yalla bai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, masha Allah.
Ni zan koma.
To babu da Alhamdulillah.
a tashi lafiya.
Ya mai shari'a, a bisa hujjoji da muka gabatar wa kotu, muna fata kotu za ta yi duba da su, ta yi hukunci a bisa adalci, a bawa wannan bawan Allah haƙƙinsa. Tabbas mun san ba abin da ya kai uwa, uwa a gaba take da komai. To amma tun da bawan Allah ya nemi haƙƙinsa kuma yana da gaskiya, a duba a yi masa adalci, a ba shi haƙƙinsa. Na gode ya mai shari'a.
Barista Siraj. Ko kana da abin da zaka ce akan abin da Barista Sa'id ya faɗa?
Ya mai girma mai shari'a, ba ni da wani abin cewa sai kuma irin adalcin da wannan kotu mai albarka ta yi.
Bisa dogon nazari da nisan hange da wannan kotu ta yi, tare da kawo hujjoji guda biyu da lauyoyi na fuskoki biyu suka bayar, kotu ta yi hange a cikin mahanga a cikin wannan shari'a. Kotu ta tabbatar da cewa haƙƙin uwa akan ɗa tabbataccen haƙƙi ne a kowane irin jinsi, tabbataccen haƙƙi ne akan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne akan kowace irin al'ada. Ɗan mutum, uwarsa tana da haƙƙi a kansa fiye da yadda yake da haƙƙi a kanta. Ɗan mutum, uwarsa tana da haƙƙi a kansa fiye da yadda yake shi yake da haƙƙi a kanta. Kuma duk inda ɗa yake, ko ɗan menene, sai da ya karɓi tarbiyyar uwarsa, sai da ya karɓi kulawa irin ta uwarsa, sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye sai uwa ta ci take ba ɗanta ci, ko kaza sai uwa ta ci take ba ɗanta ci, ko dabbobi zuwa akuyoyi da shanu sai sun ba 'ya'yansu sun ci suke zuwa kiwo. Saboda haka sannan kuma shi wannan mai ƙara yana da haƙƙi don kayansa ne, kuma kowace irin shari'a ta amince idan mutum ya yi magana akan kayansa a duba a bashi haƙƙinsa. Duba da wa'annan dalilai da wa'annan hujjoji, wannan kotu ta yi la'akari da wannan shari'a ta kori wannan ƙara daga gaban wannan kotu, ta zama koriya.
Barista, barista, no contest.
Ba matsala, za mu ɗauka ƙara, ai muna da dama. Nan da kwana 20 za mu yi ɗaga.
Ka shiga
Abin magana akuya mace tun dai da kuɗi. Karka damu.
Ba ni da wani abu da ya rage min sai akwai nan.
Za a karɓi ma da akuya. Kwantar da hankali. Ta amarya an kai ta?
Sam.
Ai ta yi amfani da damar ba
In za ka yi amfani da gaske.
Wannan ba dan ni na haife ka ba, ta zan canja min kai aka yi. Wa ya sani ma ki da canja min kai aka yi.
Uwarka menene amfanin haka ba? Uwa fa na rantse da Allah ni uwa ba
Anya.
Kai kaji?
Rayuwa ce.
Amma kuma zai zo ya wuce.
Insha Allah haka ne, ai haƙuri.
Zaman ka lafiya dan marayan zaki. Zauna daidai masoyin Allah.
Gyara kin
Kimtsi gyara.
Gyara kin
Kimtsi gyara.
Gyara kin su da kyau.
Ayi kurum.
Ai kurum.
Ayi kurum.
Zauna su fada.
Ina da nasu da kyau. Fada kai.
Gyara kintsi da
Ayi kurum.
Ai kurum.
Da kyau.
Gyara alheri.
Gyara sun kuyi. Ɗauka. Gyara kimtsi da kyau.
Gyara
Allah ya ƙara ma Allah ya ƙara ma lafiya.
Gyara
Gyara kimtsi da kyau. Gyara kimtsi da kyau.
Gyara kin
Gyara alheri.
Allah ma lafiya.
Allah ya huci zuciya.
Allah ya ƙara ma lafiya. Yaro, mun samu labarin laifin da ka aikata. Ko kaɗan wannan ba tarbiyyar mu bace.
Allah ya huci zuciyar sarki.
Shamaki.
Allah ya ƙara wa mai martaba lafiya.
Amin.
Allah ya huci zuciyar mai martaba.
Amin.
Allah ya sa mai martaba ya daɗe a mulki.
Amin.
Sarkin dogarai. Amsa kira sarkin dogarai.
Amsa kira. Amsa kira sarkin dogarai.
Ka tafi da shi gida a yi mar horo mai tsanani.
Amsa kira sarkin dogarai. Kai shi can. A tafi da shi can.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya huci zuciya.
Allah ya ƙara maka lafiya.
A ce kai sai ka ce ba ɗan gida ba, ai ta tabgakka dukan safe daban, dukan rana daban, dukan yamma daban, sannan har wani duka ake maka shigen na rakiyar wata da daddare can silisinin dare, can wajen 12 gari ya yi sharo kawai sai ka ji ana tafkan mutum tsu tsu kai ina baya da wannan, baya da wannan.
To kai ka san me nayi? Sarkin fada na ga yayi wa sarere, na ga yan kuɗaɗe sun fito a aljihunsa, na samu na kwashe. Ashe wannan mugun sarkin bulalan yana kallo na. Shine sai sarkin fada ya ce a je a kulle na a ringa bani aiki ana ɗan yi mun bulala. Ashe shi sa wani lokacin ma ba sashi ake bai zo yana duka na.
Sai aka ɗan hali kai, ɗan hali. Allah ya sauƙi. Ai walan in dai har aka ce mutum yau a rayuwa yana ɗan hali, ya yi asara. An yi asaran nan, saura ta can.
To ai ga babban asararre ne irin ka. Kai da ka rasa me za ka yi tsabar tsinancewa da tambadewa a rayuwa, ka je ka kai ƙarar mahaifiyarka. Ai kai da babban asararre, watan ta tara ta ɗauki nauyin cikinka, ta zo ta haife ka, kashi, fitsari, ciyar da kai tarbiyya, burinta ta ga rayuwarka ta yi kyau, amma ka tashi ka je ka kai ƙararta, babban asararre kawai.
Ta sai ka ce bin haki ƙarya ne, a ce bin haki in an ma abu ba za ka bi hakinka ba, ƙarya ne, sai ka zauna. In an cuce ka sai ka zauna ka ƙi bin haki ha.
To ai addini ba irin wannan haƙin ya halitta ba. Wannan asara ka je ka aikata. In ma za ka bi ka je ka bi koyarwar addini, ka je ka gyara halinka. Ni dai ina baka shawara.
To za a maida ni ne? Za a maida ni ciki ne? In za a maida ni ciki a maida ni mana, a gani in ban fito a wani gidan ba. Ƙarshe ma an fito a gidan masu kuɗi. Ha? Saboda Allah fa. Ha? Saboda Allah fa.
Na nan haka ma ku buɗa, na nan haka ma su buɗa, na wancan gefe ku ja da baya, na can haka ma su kauce, na nan haka ma su buɗa, wancan gefe ku ja da baya. Na fara kiɗa na sarki, da na fara.
Kai, kai.
Na'am.
Dama ka iya wannan harkar ta waƙa, ka tsaya ka wulaƙanta kanka, ka ɓata wa kanka lokaci, ka zama bawa da ka dinga wahala. A ni ban san ka iya wannan waƙar ba wallahi, wallahi ban sani. Dan da na san ka iya wannan waƙar, wallahi ba zan bari a wulaƙanta ka ba.
Wallahi, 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 dan Allah dan annabi, wallahi na daina. Dan Allah ka kai ni gaban sarki a nema mun gafara, a nema mun gafara, wallahi na yi laushi ne tubus.
A'a, ɗaya gaban sarki kake so a kai ka?
Eh.
To in Allah ya so yadda ni zan shige ma, za mu je gaban sarki, kuma in Allah ya sarki sai ya ma afuwa.
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan iyayenka. Na gode, madalla. Dan Allah ko zaka taimaka min in sha ruwa?
Eh to, bara an gani ba ka san mu na tulu muke sha saboda tsumi.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ke ce mahaifiyarsa?
Eh, ni ce mahaifiyarsa.
Wannan mahaifinsa ne?
A'a, wannan maƙocinmu ne. Tunda mahaifinsa ya rasu, Allah ya taimake. Shi ya ɗauki nauyin komai da komai na gidanmu, ba abin da baya mana.
Allahu akbar.
Shi ya san komai.
Allah gafarta mana. Me ka sani game da wannan yaron?
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka wannan masarauta.
Amin.
Magana ta gaskiya, tabbas ni makwabcinsu ne. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya ƙara wa sarki daraja. Da ni da mahaifin wannan yaron tare aka yi mana kugunu. Sai dai kash, Allah ya jarabci mahaifin wannan yaro da wani abu na muzanta 'ya'yan waɗansu da yi masu mugun baki da cin zarafinsu. Allah ba sarki lafiya. Da abin da bai isa ba, da abin da ya isa, sai ya kama tsine musu albarka. Allah ba sarki lafiya. Ba na mantawa wata rana.
Ai yadda nake gaya maka.
Ya dai kasuwar?
Alhamdulillah. Amma yadda nake gaya maka, gaya maka. In wata shiga ta kare a ƙasar nan, ka gani nan? Ai sai da kai da.
A'a, ai wannan ba sai ka faɗa ba. A'a, wai bai sani ba.
Duk inda mutum ya taka ina ganin shi.
Allah na tuba ma in banda ma juyin zamani, ye? Ina ne baka taka ba a ƙasar Tukururu ɗin nan, ƙasar baka fata.
Wata shekara.
Na'am.
Da kuma yawa. Ashana? To tsaya mana, tsaya daga nan mana. Kun ka sana shana, ka sa kanka ciki.
Wato da yanzu mai arne da gora ta daina fitowa da mai zakara ko?
Ai tare suka tafi da an gali saban nan.
Allah sarki, da galiyon.
Da galiyan.
Eh, da mai ba su kuɗi.
Eh, sai target ta shigo. Ka gan shi?
Na'am.
Yaron nan? Ka gane shi?
A ba ɗan gidan ta sallah ba ne?
Albasa ba ta yi halin ruwa ba.
To, me faru?
Ka ganta ne, ita ce ta sallah, amma wannan yaron da kake gani, lillahi da zanen farin duk abu ce ta koɗe shi.
Mene ne?
Wiwi. Ya yi da wannan? Kullum ka gan su inda duk ka gan shi a buge ki. Amma zai daddaure ya tage abin nan.
Haba.
Haba malam, me ake da haihuwar irin waɗannan? Ai yara sai dai kai dai ka gansu kawai.
Baba, ina yinin ku?
Na gajiya.
An yi lafiya a gida.
An gode. An fito? An fita? To.
Ba yar gidan zuman da bace?
Kai ka ga maka wannan mace. Har ya tafi tsada kafarta. Wannan fitar da ta yi aƙalla a kasara. Ina nan ko rantsuwa ne na kafara ba zan, ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Don mutum 20 15 wannan kai wannan ai in ban da shiga shagon mutane da shiga kango ba abin da yaran da ɗauki.
To ina gani ai in kaka ta shiga cikin kango gidansu akwai awaki. Ba mamaki ciyawa take fi goma awakin gidan nan.
Tana ba tana da nuri kangon.
Kaga.
Kamar ga maka duk maciyatan duk yaran da kake gani su wuce nan lalatattu ne. Wannan zina a kai.
Kaga ina so in rinka zuwa ƙofar shagon nan naka, muna ɗan ebe ma junanmu kewa. To amma babbar matsalar ka ita ce, kusan kullum idan mutum ya zauna nan gurin, magana ta gaskiya ba za a taɓa jin wani alheri ya fito daga bakinka ba. Kar ka manta da abin da idonka ya gani, da abin da kunnen ka ya ji, da abin da harshen ka ya furta. Wallahi wallahi Allah sai ya mana tambaya akan wannan. Ye? A'a, shikenan, kusan kullum manzo sallallahu alaihi wasallam fa ya ce idan ba za ka faɗi alheri akan mutum ba, to ka kama harshen ka kai gum, falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗi alheri ko kai shiru.
Wai kai ina zuwa da Allah, duk magana ka faɗi gaskiya ne, ban ce da ƙarya ba ne. To amma akan wani hurumi kake maganar nan?
Abin da nake so da kai, dan Allah ni dai in kana so in ci gaba da zuwa wannan ƙofar shagon naka in zauna, magana gaskiya mu rinka ƙoƙarin muna yin kyakkyawan zato ga mutane. Kaga tashi na yau ba ruwa na, kar ka sake, ba zan sake zuwa na kana mai irin wannan maganganun ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. A'a.
Salamu alaikum mama.
Na'am, kin dawo?
Na dawo mama.
Ya kika daɗe haka na ganki du'a gajiye?
Kin ga da na je sallah take yi, kuma sai da na tsaya ta idar ta ɗauko a littattafan dashin. Ta ce ba za ku samu ɗauka ta farko ba, ta uku za ku samu, su za ta ba wannan ɗaukar.
To, ba matsala, wannan ba matsala ba ce. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka, kin ji? Wuce ki je ki ɗauki abinci ki ci.
An tashi an haifa mana jaraba. Ba dole cikin gari mu shiga tashin hankali. Mai jaraba malam. Wajen ku. A ƙauye kun dawo cikin gari an tara mu. Sun dubu maciyata. Gagara maciyanka.
A wasan da zuwa. Yau wasan da zuwa baba.
Ya dai?
Eh. Ni ne na zo karɓar canji na.
Ha! Wani canji? Lokacin zan tafi ne da ka kwalba na gani guda uku.
A ca kai sai na daga sai kana daga masallaci sai zan zo ansa.
Nawa ka bani?
500 na baka.
La haula. Kai, kalle ni da kyau. Kalle ni, ba irin wannan kuke wa shegantakar nan ba ne. Ba irin wanda kuke wa lalatar nan ba ne.
Ba ka bani canjin ba.
Cutar ka zan yi? Ko ka kamar da ni barawo ne? Ni kamar ni ka dubi tsaban ido na cin mutunci. In faɗa ka faɗa ko? Ta kai yau lalacewa na zo in faɗa ka faɗa. In baka kuɗin Allah wajen kuɗin ka.
Shikenan baba. Tunda ba za ka bani ba komai, yanzu Allah shine shahidi, na bawa Allah. Ba komai.
Kai
ba dan kuma babba ba ne kai, na ga maka magana da tafi duka ciwo. Ba matsala.
Ni za ka ga zancen banza? Kaga mutumin banza? Ka Allah wadaranka.
Ah! Wai kai bai ga kullum kamar dage in ka zo ka gama masifa sallama fa nake fa kamar an ka tafa mun tsinuwa.
Kana ganin ana cin mutunci, kana ganin magana?
Ni na san da haka, to amma da Allah dan Annabi abin da nake so da kai da Allah ya kamata kai karatun ta nutsu.
To
idan kowa na tsoron gama gaskiya, ni ba zan ji tsoron gama gaskiya ba.
Allah yawwa.
Allah dole gama gaskiya.
ka fito fili ka Ka ce kai makiyina ne kawai.
Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. In ka ga dama ka yi ta da abin da na gaya maka. In ka ga dama ka kiyarda. Amma
ina ba ai in fasarin kenan shege nake haba kaka ɗauke jahili mana. Ka ce kafur a cikin larabci me kafur?
Bijirewa.
Haba da Allah kaka mai da ni wawa mana. Ka ce kafur me ma'anan kafur? Kafur da kace kafur me kenan? Kafiri.
To a cewa ne ka kafirce ko ka bijire. To amma abin da nake so da ke saurara.
Ka ce ka zo kawo ka ce da ni kafiri. Ka tsaya daga nan kawai ba wani magana. Na kuma gode.
Da Allah.
Allahu akbar.
Mama, na yi mugayen mafarkai wanda abin ya bani al'ajabi. Mafarki ne mummunan mafarki. An samun sarƙa a hannu da ƙafa, an zazzago harshe na, a neman azaba. Kuma na ji wa'azi akan duk mutumin da bai bi iyayensa ba, ba zai gama lafiya ba, kuma duniya da lahira ƙarshe ma ba zai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba.
Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya jinjina ya magana ya ce a bi shi. Abu ma'aiki manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce abu uwa, abu uwa, abu uwa. Kin ga duk mutumin da ya ƙetare maganar Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙetare maganar Annabi, to ba shi ba Allah, ba Allah ba shi, ba shi ba rahamar Allah. To shi yasa mama na zo ki mun aikin gafara, ki yafe mun. Ki yafe mun ko na samu sa'ida mama.
To yanzu misali, sai ni na yafe maka duk cin mutuncin nan da kai wa 'yar uwarka kuma. Gaya min ya za a yi ita ka je ka roƙe ta ta yafe maka.
Ai mama ita ma insha Allah in dai har kika yafe mun, ai ta yafe mun ita ma. Kuma ai wal ya'fu wal yasfu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim.
Shikenan ƙwaryar nonon nan da ka kawo da man shanu, ka ce min ka biya ni nono na. Duk ya wuce.
Mama kar ki rinka tuna abin da ya wuce, in kina tuna ba za ki yafe mun ba mama. Ni ɗanki ne, ki yafe mun. Ki yafe mun mama. In Allah yadda ba zan sake ba. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله. Mama baki shafa ba.
Ai na faɗa a zuciyata.
To me kike so a kawo miki?
Ba na son komai wallahi, na gode.
Komai na wanda kika sani ba sai kin tambayi kowa ba, ki amfani da shi.
A yanzu?
Wannan ma talatalan a yanke su.
Yanzu na ɗauka da kai kuma aka kira min 'yan sanda?
A'a, haba mama.
Malam lafiya?
Yawwa, alhamdulillah.
To kuma lafiya mu kan zo yana?
Ni ne na zo da kaina. Kuma mun zo mu ƙara tunatar da ke Ubangiji. Kin ga wannan gantalin da ke, wallahi tallahi ba zai amfanar da ke komai ba, ƙarshe ma sai dai kai ki ga halaka. Yanzu ba kya tunanin ran da za a zo bincike akan aurenki? Shaidar da 'yan unguwa za su bayar akan ki? Eh, duk ba kwa tunanin wannan, ko kuma ba kya tunanin ke yarki ta shiga wannan halin da ke yi? Haba, ya kamata a ce ai kin yi tunani ki ga wannan ɗabi'ar da ke da wannan rayuwa ba hali ne mai kyau ba, kin daina. Jiya fa ƙarfe 1 na dare na ɗauko buta na fito yin alula, na ga an sauke ki a sau daga ina kike?
La. Ai dama jira kake yi? Da na dawo ɗin me za ka yi? Jiran me ka yi? Da har ƙarfe 1 kana jiran ka ga na zo na wuce.
Ba shi na zauna jira ba, alola na ce miki na fito yi, na tarar an kawo ki, daga ina kike a daren nan?
Alwalar dare ba, kware da gaske. Daga nan sai ka ɗora da gani na, na shiga gida. Na gani ai.
Gaskiya ne, annabi yayi gaskiya. To na zo in miki ta ne, rayuwar nan fa da ke kallo ba guda ɗaya bace wai ta nan duniya, guda biyu ce. Akwai madakata, Ubangiji subhanahu wata'ala yana can madakata yana jiran mu. Kuma duk wani abu da kika shuka a nan, to fa ki sani yana can yana jiran ki.
La ilaha illallah. Dama jira kai in dawo da 12 dare. Jama'a kwarto! Jama'a kwarto!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ni.
Yaya.
Na.
Sanni yaya.
Na gajiya.
Ina kwana?
Ina gajiya.
Ya umma.
Umma kowa lafiya kalau wallahi.
To ya shigo mana.
A'a, sauri nake wallahi.
Ba ka shiga ba yanzu?
Ba komai wallahi.
To yaya, daga ina?
To dama ba wani abu ba ne ya kawo ni, zuwa ne in nemi afuwa ko in nemi gafararki abin da na yi miki. Saboda na san duk abin da na aikata ban aikata alkhairi ba. Shi yasa na ce bari in zo in nemi gafararki saboda rayuwa.
To na gode yaya, ba komai.
Wai wa nake ji?
Yana
To ina nan.
Ha? Ranka ya daɗe.
To. Yau kuma ni ne ranka ya daɗe?
Wallahi yau kai ne ranka ya daɗe. Muna lafiya? Masha Allah.
Ya amarci?
Haya ne abun mamaki.
Wallahi ne to dama abubuwa ne na san na aikata na rayuwa, ban aikata alkhairi ba, kuma duk mutumin da bai aikata alkhairi ba dole ya girbi sharri. Shi yasa na ce bari in yi tattaki in zo in nemi afuwa ku, in nemi gafarar ku.
Haka da mu dama buƙatar mu a kullum Allah ya shirya din, kuma tunda Allah ya shirye ka kuma me ya rage? Sai dai mu addu'a Allah ya saka dore a haka. Amma batun wai abin da kai wannan ya wuce, dama ni ban riƙe ka da komai ba, na san rayuwa ce.
Allah mun gode maka. Allah mun gode.
Abun mamaki kai, salamu alaikum.
Masha alhamdulillah, madalla. Ni zan koma. Na gode.
Mamaki.
Madalla.
Allah ya umma. Amin.
Ka shiga ikon Allah. Ai addu'a bata bar komai ba.
Allah mun gode maka.
Saura dan uwan shi mai jere ba, shi ma Allah ya shirya. Kai, mu koma, Allah ya kiyaye.
Za ƙofar. Ina jin ka. Kaga da Allah malam saurara. Kaga na farko baran gaya maka ba shiga harkar ka nake yi ba. Kuma duk unguwan nan da ka gani ba shiga harkokin mutane nake yi ba. Abin da nake so da kai, idan ma wani kuduri ne a cikin zuciyarka na fi karfinka, ka je kai harkar gabanka. Ko da kake islamiyar ka, ka taba ganin na je islamiyar ka? Ba makarantar ka nake zuwa ba. Saboda haka abin da zan gaya ma, tun muna ke da juna, ka bar ƙofar gidan nan. Idan kuma wa'azi kake so kai, sai ka tafi kasuwa ka je ka dasa turmi, ka je kai wa'azi.
Annabi yayi gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ihu jama'a fasiki, inna kuna ina?
Sai kai sauri kai kuma
Alasa.
Kun fahimce ni?